Me yasa kaddara ta ɓoye miki na tsawon lokaci, Siyama?
To ai kaddara da ta ɓoye ni kuma sai ta hana kowa kula ni.
Ƙarya kike, karya.
Ah, wai ke ma'aukacin ina ce Najabiya?
Mahaukaciya da ka so ka aura ka ajiye a gida. Ka zo kana yawo da wannan banzar.
Dakata malama, kar ki ƙara kirana da banza. Idan har ni macar banza ce, mijinki ma namijin banza ne, saboda a inda kika gani shine wanda ya kawo ni.
Ina miki gargaɗi, ki fita harkar mijina. In ko baki fita harkar mijina ba, to zan fita da ke ta hanyar da baki taɓa zata ba wallahi.
Ni ai mata suna ban mamaki, matan da suke kula 'yan matan mijinsu. Saboda da kin bashi kulawa, ai ba zai kula ni ba. Ko ɓarawo da kika ga in yayi sata, zai saci abin da ba a bashi kulawa ba ne. Kuma yanzu haka a shirye nake ni da ke mu yi ragas.
Nan gurin da kike gani, ni ne na kawo ta. Kuma na kawo ta nan ne Najabiya saboda ina son ta. Kuma ke dai baki isa ki hana ni kula macen da nake so wallahi, musamman ma Siyama.
Ƙarya kake. Na isa. Kuma a yau zan nuna maka cewa na isa.
Najabiya, bar gurin nan.
Ni kake ci amfani nan gurin?
Bar gurin nan nace.
Ni kake ci amfani gurin saboda wannan yarinya? Saboda wannan ƴar gurin ne kake ci amfani gurin nan?
Ai kin manta ba 'yar gudu ibinin bace, 'yar good morning ce.
O, magana kike ina magana?
Kwarai da gaske.
Kai ka ja wannan. Bai ga miki hauka na ba ko?
Na fi ki hauka.
Bari mu miki kaɗan daga cikin hauka na.
Wace ba wace ba ki ba.
Mazuba ni.
Najabiya! Ah! Ah! Najabiya!
Najabiya marainiya ce. Shi isa na ɗora mata dukkan so, na ba ta zaɓi na rayuwa irin wadda take so. Na fita da ita ƙasar waje ta je ta yi karatu.
A mu mun san ta tun tana karama, tun kafin ta tafi Turai.
Mahaifinta zai iya samun wasu 'ya'yan, ni kuma ba zan taɓa samun wadda za ta maye gurbin Najabiya a cikin zuciyata ba. Kai haƙuri, a gabar da nake kai yanzu ban jin akwai wanda zai iya dakatar da ni.
Ta ya za a yi mutum kamar Musaddam talaka ya yi tunanin cewa a rich girl like me zan yi soyayya da shi har magana aure ya tsakana da shi?
Lokacin da kike numfashin ki na ƙarshe, ba Musaddam ɗin bane ya sadaukar da rayuwarsa ya taimaka miki kika zama abin da kika zama ɗin a yanzu kika ga min wannan magana?
Mu ne muka tilasta masa muka ce sai ya yi wa 'yar ta halacci.
Shi ne fa ya min duka ya sa ni a wannan halin da nake ciki, amma ya tafi ya bani ni kaɗai a cikin asibitin nan.
Najabiya, karki kan baki san komai mana. Fahad ya ce ba kya son haihuwa, shi yasa kika dage sai kin zubar da cikin da ke jikinki.
Fahad ne ya sa kika zubar da ciki?
Allah ya tsakana da kai da Fahad. Yanda kuka raba ni da abin da ke ciki na, Allah ya raba ku da abin da kuke nema duniya da lahira. Allah ya isa, zalimai mugaye.
To ai baki sani ba, ni haukata license gare ta, amma shi Fahad ya sani, ke ce dai baki sani ba.
To ai hauka da hankali duk a ƙwaƙwalwa suke, amma kowanne mazauninsa daban.
Ina so ki sani cewa ganganci ne shigowa cikin gidana. Da duk ran da kika shigo cikin gidana, to kin shigo cikin kabarin ki ne. Dan idan bakin ciki bai kashe ki ba, to ni nan zan kashe ki.
To bari in gaya miki kiji. Da ban yi niyan auren Fahad ba, amma wallahi yanzu sai na auri Fahad. Ko iyayena ba su isa su hana ni in auri Fahad ba.
O, haka kika ce?
Kwarai da gaske.
To ko za ki gani.
Za mu dai gani ni da ke.